والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 20 cif ga watan Jumada Thani Ula, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2025, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 32. Har yanzu muna kan magana akan darussan da za mu amfana da su a hijirar sahabbai zuwa ƙasar Habasha, musamman ma hijira ta biyu. Wancan zaman da muka yi mun fara magana akan waɗannan darussan, inda muka ce daga cikin darussan shine yana mana wannan hijira tana mana ishara zuwa ga cewa kowace fikira, kowane saƙo ko kuma kowane yunƙurin canji dole yana buƙatar sadaukarwa, yana kuma buƙatar jajircewa da kuma juriya, sawa'an daidai ne ko ba daidai ba ne ba. In ba haka ba to wannan abin da ake so ba za a cimma nasara ba. Sannan kuma muka faɗi cewa kuma wannan hijira tana nuna mana cewa yadda shugaba ya kamata ya kasance yana lura da mabiyansa, yana kuma la'akari da waɗanda suke ƙarƙashinsa. Su idan an shiga wani yanayi, abin da yake kansu shine su yi ƙoƙari su shine su yi haƙuri, su kuma nuna juriya, su kuma sadaukar. Shi kuma abin da yake kansa shine yayi ƙoƙari ya ga cewa ya samu su mafita, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wajen ganin cewa ya samu wa sahabbansa mafita zuwa nan ƙasar Habasha. Sannan kuma muka faɗi cewa kuma samuwar ɗan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sirikinsa da isa a cikin wannan tawaga, wannan tana nuna mana kenan cewa shugaba kamata ya kasance shine a gaba-gaba duk abin da za a tunkara. Wannan shi kansa zai ƙara masa yarda da aminci a cikin mutanensa, saɓanin kuma ya kasance shi sai dai ya tura su, shi kuma ya baya, nasa ma su baya. Wannan kaga zai zo zai kawo shakka, zai kuma kawo kuma zargi, kuma wannan ya saba da tafarkin annabta, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan muka yi magana cewa kuma wannan hijira tana nuna mana cewa ƙasa sama ta addini sama yake da ƙasa, sama yake da alaƙa ta dangantaka ta jini ce ko ta zaman gari ko ma ta ma mecece. Shi yasa sahabbai ridwanullahi alaihim suka fita daga ƙasashen su, ba su san ranar dawowarsu ba, kuma waɗannan ƙasashen nasu a falala a daraja sun fi inda za su je falala da daraja. To amma abin da ake la'akari shine addini, shine aƙidar mutum. Idan ya kasance mutum inda yake ba zai samu tsaro ta fuskar addininsa ba, to ko da ko wannan wurin shi yafi ko ina falala da daraja, to abin da yake kansa shine ya bar wannan wurin ya je inda zai iya aiwatar da nasa addinin, ko da ko bai kai nan falala da daraja ba, ko da ma ba ma ƙasar ma musulmai bace ba, matuƙar zai samu wannan dama. Sannan muka yi magana akan cewa kuma akwai halaccin musulmi ya shiga ƙarƙashin kulawa ko kuma ƙarƙashin tsaro ko kuma kulawa ta wanda ba musulmi ba, musamman ma idan buƙata ta bayu ga haka, sai dai kuma bisa sharaɗin cewa wannan kariyar da zai samu da wannan kulawar da wannan tsaron ba zai kai ga cutar da da'awar musulunci ba, ba zai kai kuma ga shi kansa taɓa addininsa ba, kamar yadda shi Ja'far radiyallahu anhu da shi da tawagarsa manzon Allah ya tura su zuwa nan ƙasar Habasha, wanda ƙasar Kirista ce, tana kan addinin Kiristanci ne, amma manzon Allah ya tura su domin su je can su samu kariya da kuma tsaro. Wanda hakan yake nuna mana kenan cewa mai da'awa zai iya amfani da dokoki waɗanda suka saba na da na musulunci domin ya kare kansa ya kuma kare abin da yake kira gare shi. Sannan kuma muka yi magana kuma akan cewa wannan hijira tana nuna mana muhimmancin shawara, da shawara ne ake iya cimma dukkanin matakai cikin nasara, kuma ita ce take ƙara haɗa kan mutane, take kuma ƙara wanzar da soyayya a tsakankaninsu, kamar yadda muka ga sahabbai sun yi haɗu sun yi shawara akan ya ya kamata su tunkari Annajashi game da saƙon da ya aiko musu. Yau insha Allah za mu ɗora daga sauran darussan da suka rage mana da kuma waɗanda ma kila ma ba sa cikin littafin, daga nan kuma sai mu je batu na gaba. Yace darasi na bakwai, ya ce kana mawqifu Ja'far wa ikhwanuhu mithalan tatbiqiyan liqawli Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama.
Man iltamasa ridallahi bi sakhatin nasi kafahu Allahu ma'unatan nas, wa man iltamasa ridan nasi bi sakhatillahi wakalahu Allahu ila nasi. فهؤلاء الصحابة رضوان الله رضي الله عنهم قد التمسوا رضا الله عز وجل على رضا النصارى، فكانت النتيجة أن سخر الله لهم ملك الحبشة فنطق بالحق وصان كرامتهم وأمنهم على دينهم وحياتهم. Yake cewa kana mawqifu Ja'far wa ikhwanuhu mithalan tatbiqiyan liqawli Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Yake cewa matsayar Ja'far da kuma yan uwansa misali ne a aikace na faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: man iltamasa ridan nasi ridallahi bi sakhatin nasi kafahu Allahu mu'natan nasi. Wanda ya nemi yarda Allah da fushin mutane, to lalle Allah zai kiyaye shi lamarin mutane. Waman iltamasa ridan nasi bi sakhatillahi wakalahu Allahu ila nasi. Wanda kuma ya nemi yardar mutane da fushin Allah, to lalle Allah zai bashi ne da mutane. Yace fa haula'i sahabati radiyallahu anhu, ya ce waɗannan sahabban Allah ya ƙara yarda a gare su, qad iltamasu ridallahi azza wa jalla, sun nemi yardar Allah madaukakin sarki, ala ridan nasara, akan yardar nasara. Fa kanat an-natijatu an sakhkhara Allahu lahum malikal habashati, sai zamanto sakamako Allah sai ya horar musu da sarkin Habasha, fa nataqa bil haqqi, ya furta gaskiya, wa sana karamatahum, ya kuma kiyaye mutuncin su, wa ammanahum ala dinihim, ya kuma ba su aminci akan addinin su, wa hayatihim, da rayuwarsu. Wannan shine darasi na bakwai wanda mai littafin ya mana ishara gare shi, na cewa matsayar da Ja'far da yan uwansa suka nuna kusan za a iya cewa kusan kamar matsaya ce wacce take ƙara fito da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a aikace, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ishara ga cewa duk wanda zai nemi yarda Allah ta fishin mutane, ma'ana ya kasance wani abu ne idan zai yi zai samu yarda Allah, amma mutane za su ji haushinsa, za su tsane shi, za su shiga gaba da adawa da shi. To a irin wannan yanayin, tun da dai neman yarda Allah yake, to lallai Allah zai kare shi daga waɗannan mutanen, Allah zai ɗauke masa duk waɗannan ɗawainiya da kuma abin da zai biyo baya na fushi da kuma jin haushin da mutane za su ji, Wanda kuma ya akasin haka, ya kuma nemi yardar mutane amma kuma ta hanyar fusata Allah, abu ne wanda saban Allah ne, amma kuma saboda kawai yana neman yardar mutane, yana neman ɗaukaka a gare su da soyayyar su, ya aikata wannan abu, to nan kuma Allah kuma sai ya bashi da mutanen, wanda a nan kaga kenan Allah ya zare hannu a lamarinsa, kuma ba tabbacin zai samu wannan yardar da ma yake nema. A nan mun ga yadda su waɗannan sahabban lokacin da aka sa su a wani matsayi, matsayin ko dai su nemi yarda Allah su fusata annajashi da tawagarsa, ko kuma su nemi yarda annajashi su kuma fusata Allah. Lokacin da aka musu tambaya, lokacin da annajashi ya musu tambaya cewa menene matsayin Annabi Isa alaihi salam a wurin su, a wannan yanayin an sa su ne a cikin rintsi, kamar yadda muka yi a baya cewa an sa su ne a cikin rintsi, an ba su zaɓi ɗaya, zaɓi ko dai su zaɓi Allah da manzansa, ko kuma su kuma zaɓi yardar annajashi, yardar kiristocin da suke tare da shi, ko kuma sannan su kuma zaɓi kuma aminci da kuma kiyayewar rayuwarsu da dai makamancin haka, wanda a ƙarshe dukkaninsu suka ittifaki cewa dai sun fifita yardar Allah akan yardar kowa, wanda a ƙarshe kuma sai ya kasance sun samu sakamako inda Allah subhanahu wataala ya horar musu da sarkin Habasha, ya zamanto ya goyi bayan su, sannan kuma ya kuma furta gaskiya, kuma sannan ya tsaya tsayin daka ya kare musu mutunci, ya kuma ba su, ya kuma kiyaye musu, ya kuma ba su tsaro ta fuskar addini da kuma rayuwarsu. Wanda wannan babban darasi ne wanda yake ga dukkanin musulmi, kuma ya ma kuma fitowa, ya ma fi zamantowa ma abin la'akari sosai ga wanda yake shugaba ne ko kuma wanda yake jagora ne, kuma wanda ma ko ma wanda yake ƙoƙarin kawo gyara. Idan ya kasance an sa shi a cikin tsaka mai wuya, to a irin wannan yanayin kada ya ce zai fifita yardar mutane akan yardar Allah. Saboda wasu mutane, kamar yadda yake sananne, ba iya musu, kamar yadda ake faɗa da karin magana na Larabawa cewa idrakun nasi, ridan nasi ghayatul la tudrak, cewa yardar mutane wata gaya ce, wata manufa ce wata kusan ba a taɓa cin mata, domin mutane kowa da nasa tunanin, kowa da nasa hangen, kowa da nasa kallon. In kai wani abu, idan wani ya yarda, to kuma wani shi kuma a lokacin wani kuma wani zaka fusata shi. In kuma ka kuma karkata kan wancan, to shi kuma a wancan lokacin shi kuma wani zai taware da kai, ya kuma zamanto kuma shi ya ma shiga jin haujinka. To amma kuma In mutum kuma ya tsaya ya mai da hankalinsa akan Allah subhanahu wataala, duk abin da Allah yake so shi yake yi, to kaga daga nan kuma Allah kuma zai hutar da shi wannan. Allah kuma sai ya jefa soyayyarsa da ƙaunarsa a cikin mutanen gaba ɗaya, domin daman soyayyar da ƙaunar a hannun Allah take. Allah yakan jefa ta a cikin zukatan mutane, musamman ma idan ya so wannan bawan, kamar yadda yake hadisi sananne na manzon Allah, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin cewa idan Allah subhanahu wataala ya so bawa, to daga nan yakan sa a shelanta a sama cewa Allah ya so wani wani, dan haka ya ku ƴan sama kuma ku so shi. Haka nan su ma daga nan ƴan sama ɗin kuma sai a samu wani mala'ika, to shi ma kuma sai shela, shi ma sai ce to Allah ya so wani wani, dan haka kowa ya so shi. Daga nan kuma Allah kuma sai ya jefa san shi a cikin zukatan mutanen ƙasa. Dan haka ita soyayyar Allah da ƙaunarsa, ko kuma ka ce soyayya da ƙauna da kuma samun karɓuwa da kuma ɗaukaka a hannun Allah take. Wanda ya bi hanyar Allah, wanda ya bi ta hannun Allah, to wannan ne zai same ta. Wanda kuma ya saba wannan hanya, to ma ba zai same ta ba, sai ma ya samu lakanci da kaskanci da kuma raini, wanda wannan a tarihi kusan sananne ne. Akwai tarihi ya bamu shaida da kuma ishara na mutanen da dama wanda kusan suka kaucewa hanyar Allah domin neman yardar wasu mutane daban, ko makiyan musulunci ne, ko ma wasu waɗanda suke fito na fito da Allah. A ƙarshe kuma sai kaga sun yi bi babu, su ba su samu yarda Allah ba tunda sun kauce hanyar tasa. A kuma gefe guda kuma ba su yi daraja ba, ba su yi kima ba a hannun waɗanda suka yi ta ƙoƙarin su yi musu hidima, ko kuma su bauta musu, ko kuma su ba su, ko kuma suna neman yardar su. Wanda wannan misalai ne da dama. Ina ga mun faɗi wasu misalai sannan muka yi magana akan Abu Rigal a kissar Ashabul Fil, wanda Abu Rigal ya zamanto kamar wani tambari na cin amana da ha'inci, wanda shi ma kusan misali ne na ma irin wannan. Garin neman yarda Abrahata ya zamanto bai samu wani kima da daraja a wurin Abrahata din ba, kuma a wurin Laraba ma al'ummar sama sai ya zamanto bai samu kima da daraja ba, ya zamanto ana tsine masa, duk wanda ya wuce ta kan kabarinsa ma yana jefe sa. Haka nan akwai misalai da dama a tarihi, akwai irin su Ibn al-Alqami wanda mun ba da tarihinsa, wazirin ƙarshe na daular, na sarkin ƙarshe a daular Abbasiyya sanda take ƙasar Iraki, take Baghdad, wanda ya haɗa kai da Tatar, mutanen Tatar ko kuma Mughal, wajen ganin cewa an zo an farma wannan daular, an kuma karya wannan masarautar, an kuma kashe shi wannan sarkin, wanda ƙarshe ta dalilinsa aka yi abin da aka yi a wannan lokacin shekara ta 656. An kashe mutane bila adadin, an zubar da jini, an yi asarar ilimuka da dama. A ƙarshe kuma shi kansa takaici ne da bakin ciki ma ya kashe shi, domin kima da darajar da yake fatan cewa zai samu a wurin waɗanda yawa aikin ma bai samu ba. Kuma ƙarshe ma ya ma zamanto ma yana ma kaskance ne a idan su, suna masa kallon wulakanci, ba sa masa kallon girma da kuma ɗaukaka. Don haka wannan shine hanyar samun yardar Allah, hanyar samun yardar mutane da kuma ɗaukaka da kuma soyayya a cikin zukatansu, ko ma samun girma, shine mutum ya bi hanyar Allah. Idan mutum ya bi hanyar Allah, ko da ma ba su soka ba, ko kuma ko da mutum ma bai yi irin ƙarshen da yake ganin cewa shi ya kamata ya sa ya ma irin wannan ƙarshen ba, to a ƙarshe kuma zaka ga cewa su da kansu su ma ɗin za su da suna jinjina masa, suna ganin cewa lalle lalle wannan jarumi ne, sadauki ne, kuma sannan lalle ya tsaya tsayin daka akan abin da ya yi imani da shi, wanda wannan shine kusan ya ceci su Ja'far, inda a ce kila sun miƙa wuya sun faɗi abin da Annajashi yake so, ba su da tabbas idan za su samu abin da idan za su samu wannan girman da kuma wannan ɗaukakar a wurin Najashi, ba su kuma da tabbas kuma akan abin da zai iya kaiwa ya kawo, wanda ka ƙarshe zai zamanto sun yi asarar duka biyu, ba duniya babu kuma lahirar. Ya ce wa min durusi hijratul Habasha anna al-jahla bi ba'd ahkam al-islam idha kana li dhuruf qahira fa innahu la yadur. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وهو يقرر العذر بالجهل: ولما زيد في صلاة الحضر حين هاجر صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، كان من كان بعيدا عنه مثل من كان بمكة وبأرض الحبشة يصلون ركعتين، ولم يأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بإعادة الصلاة. ولما فرض شهر رمضان في السنة الثانية من الهجرة ولم يبلغ الخبر إلى من كان بأرض الحبشة من المسلمين حتى فات ذلك الشهر، لم يأمرهم بإعادة الصيام. وقال الحافظ الذهبي رحمه الله: فلا يأثم أحد إلا بعد العلم وبعد قيام الحجة. وقد كان سادة الصحابة بالحبشة ينزل الواجب والتحريم على النبي صلى الله عليه وسلم، فلا يبلغهم إلا بعد أشهر، فهم في تلك الأمور معذورون بالجهل Hatta yablughuhum an-nass. Yace darasi na takwas min durusi hijratil Habasha, daga cikin darussan yin hijira zuwa garin Habasha, shine annal jahla bi ba'd ahkam al-islam, cewa jahiltar wasu hukunce-hukuncen musulunci, idza kana li dhurufin qahira, dan a wani yanayi ne
wanda ba yadda za a yi na tilas, babu makawa, fa innahu la yadur, to wannan ba zai cutar ba. Yace qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wa huwa yuqarriru al-udhra bil jahl. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, ya faɗa yayin da yake tabbatar da uzuri ga sakamakon jahilci, yace walamma zida fi salatil hadari, lokacin da ya zamanto an ƙara sallar zaman gida, hina hajara Rasulullahi, hina hajara sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira zuwa garin Madina, kana man kana ba'idan anhu mithlu man kana bi Makkata, wanda a lokacin akwai waɗanda suka kasance suna nesa da shi kamar waɗanda suke garin Makka, ba su samu wannan umarnin na ƙari a sallolin gida ba. Wa bi ardil Habasha, sannan kuma wasu su kuma suna ƙasar Habasha, yusalluna rak'atayn, suna sallah raka'a biyu. Walam ya'muruhum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi i'adati salati, manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam bai umarce su da su sake maimaita sallah ba bayan sun samu wannan umarni, sun samu wannan sani na cewa an ƙara sallah. Walamma furida shahru Ramadan fi sanati thaniyati min al-hijra, lokacin da aka farlanta watan Ramadan, wannan kamata ya kasance walamma furida sawmu shahru Ramadan, lokacin da aka farlanta azumin shahru Ramadan, watan azumi, a shekara ta biyu min al-hijra, bayan hijira. Walam yablugh al-khabara ila man kana bi ardi al-Habasha, kuma labarin bai isa zuwa ga wanda yake ƙasar Habasha ba, min al-muslimin, daga cikin musulmai, hatta fata dalika shahru, har sai da wannan wata ya wuce su. Lam ya'muruhum bi i'adati siyami, bai umarce su da su sake maimaita azumi ba. Wa qala al-hafiz adh-Dhahabi rahimahullah, al-hafiz adh-Dhahabi Allah ya ji kansa yana cewa fala ya'thamu ahadun illa ba'da al-ilmi wa ba'da qiyam al-hujja, babu wanda yake samun zunubi face sai bayan ilimi, sai bayan ya sami ilimi, kuma bayan hujja ta tsayo a gare shi. وقد كان سادة الصحابة بالحبشة ينزل الواجب والتحريم على النبي صلى الله عليه وسلم, domin shugabannin sahabbai waɗanda suke Habasha sun kasance a lokacin umarni na wajibi da kuma haramci suna saka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala yablughuhum illa ba'da ashhurin, wannan umarnin ko wannan hanin baya isa gare su sai bayan watanni. Fi tilkal umur, game da waɗannan, yace fa hum fi tilkal umur, dan haka su game da waɗannan al'amura ma'zuruna bil jahli, an musu uzuri da jahilci. Falam yablughuhum an-nass, domin nassi bai isa gare su ba. Wannan shine darasi na takwas wanda mai littafin ya yi ishara gare shi, cewa jahiltar wasu hukunce-hukuncen musulunci, matuƙar idan ya zamanto wani yanayi ne wanda ba yadda za a yi, to wannan abu ne a musulunci baya cutarwa, ana yi mutum uzuri sakamakon rashin sani. Sakamakon rashin sani shine abin da malaman akida suke tattaunawa a babin al'uzur bil jahl, wato yin uzuri sakamakon jahilci, wanda idan muka kalli waɗannan mutanen Habasha ɗin za mu ga kusan misali ne akan wannan. Mutanen Habasha sun yi hijira sun bar Makka tun a shekara ta kusan 6 suka bar garin Makka, ba su dawo ba sai kusan wajen shekara ta 7 bayan hijira. Kaga kenan sai da aka shekara 10 wani abu, wanda a wannan lokacin tun sanda suka bar garin Makka har zuwa wannan lokacin kullum sabon abubuwa sauka suke, tunda ba gama wahayi ba sanda suka bar garin Makka. Ana samun wani umarni ko na wajibci ko na halacci. Shine anan ya kama maganar Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ya bada misali yake cewa kamar sallah da ake yi ake yin ta a raka'a biyu yayin zaman gida. Mun sani kamar yadda zamu zo mu gani a Isra wal Mi'raj da muka zo magana akai, sallah asalin yadda aka fara shar'anta sallah shine raka'a biyu ake, raka'a biyu ake da kusan asuba, sai kuma raka'a biyu kuma kamar da lokacin
shayi ko kuma lokacin magariba. Kuma zaman gida ba maganar ko da an yi tafiya ma dai raka'a biyun ake sallah, salloli biyu ake, kuma sannan kowace raka'a biyu ake. To haka musulman Makka, haka lokacin waɗanda suka hijira zuwa Habasha suka tafi suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan wannan abu, kuma haka kuma suka kuma dora akai tsawon shekaru, har sai daga baya bayan sun samu labarin cewa yanzu ai an samu abin ya canza, an dawo yanzu salloli guda biyar ake, kuma kowace sallah ga ta raka'a. Wanda anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce musu cewa, bai ce lalle sai sun maimaita sallolin da aka yi ba. Anan abin da zamu ɗauka anan shine manzon Allah kenan ya musu uzuri da rashin sani. Ashe kenan rashin sani yakan iya zamantowa, yakan zamanto uzuri karɓaɓɓe a shari'ar musulunci. Haka nan Ibn Taymiyyah ya sake bada misalin Azumin watan Ramadan. Azumin watan Ramadan an shar'anta shi ne a shekara ta biyu bayan hijira, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba, wanda a wannan lokacin 'yan Habasha sun yi nisa da zama da zamantowa 'yan gari ma a Habasha, inda za ka tunda tun shekara ta 7 zuwa shekara ta 2, kaga shekara tun shekara ta 2 har zuwa wajen shekara ta kusan 7, kaga shekaru da dama. Amma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarce su da cewa ba lalle sai sun maimaita azumin da suka yi a baya ko kuma watannin da suka yi ba wanda ba su yi azumi ba, tunda ba su sani ba. Wannan kaga shi ke tabbatar maka da cewa jahilci abin la'akari ne a cikin shari'a, ana mutum uzuri da shi, ba a kama shi da shi. Hakanan sai ya sake kama maganar al-Zahabi, wanda shi ma yake ƙara tabbatar da wannan magana ta cewa jahilci abin la'akari ne, ana yi mutum uzuri da rashin sani. Inda nan yake faɗi cewa babu wanda za a kama da laifi sai idan ya zamanto ya san abin, ya san wannan abin, ya aikata shi, kuma sannan kuma ko kuma an tsaye masa da hujja, ma'ana an ga yana wani abu aka kira shi aka ce mai gashi gashi, ko kuma akwai damar ya sani din bai sani ba, yayi sakaci. To nan kuma nan shi ma sai sake bada misali da mutanen Habasha, yake cewa mutanen Habasha, sahabbai waɗanda suke garin Habasha a lokacin suna garin Habasha, umarni halal da haram suna sauka na cewa wajibi ne a yi abu kaza, haramun ne kada a yi, haramun ne amma aikata abu kaza, wanda wannan duk yana sauka a wurin, yana sauka wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan umarnin baya zuwa gare su har sai bayan watanni. Amma ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tuhumar su, bai taɓa tsukar su ba, musamman ma a wancan lokacin mun san cewa ba kamar yanzu ba ne ba wanda kawai waya za a ɗauka amma buga waya, kila ma san da ma abin yake sauka ma, kila ma wani ma zai ma iya saka lafiya ce gashi nan ma kaza ma yana sauka. To amma a wancan lokacin babu wannan, akwai wannan tazarar. Na haka shi yasa a nan abin da za mu fita da shi shine jahilci abin la'akari ne, akan yi wa mutum uzuri da jahilci, akan yi mutum uzuri da jahilci idan ya kasance bai san wani abu ba kuma ya faɗa wani abun ko kuma ya ƙi aikata shi. Al'uzur bil jahl kusan yana ɗaya daga cikin mas'aloli waɗanda kusan a wannan zamanin kusan tattauna su suka yi zafi sosai, har ya kai zuwa ga kafirta juna da mahalatta jinin juna, duk akan wannan ƙarƙashin matsalar. Yana daga cikin abin da yake kawo musamman ma ƙungiyoyin jihadi, ƙungiyoyin da suke da'awar jihadi, kusan wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo rikici sosai a tsakanin su. Shi yasa za ku ga daga sun fara tafiya kwana biyu sai ku ji sun dare gida biyu, wannan yana kafirta wannan, wannan yana kafirta wannan. Galibi duk akan wannan ne, domin akwai waɗanda suke da guluwi sosai a wannan babin, suna ganin cewa babu maganar a ce za a yi mutum uzuri da jahilci, duk wani abin da yake a musulunci ne to wannan wajibi ne mutum a ce ya san shi, musamman ma abin da yake ma abu ne kamar irin abu ne wai na farko farkon musulunci, ko kuma ka ce ginshikin musulunci, abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi wasu hukunce hukunce da makamancin haka. Da haka sai suke ganin cewa duk wanda bai san wannan ba to ya kafirta, wanda kuma bai kafirta shi ba to shi ma ya kafirta, wanda bai kafirta shi wancan ba to shi ma ya kafirta. To haka aka kuma sai kaga a wannan series din sai kaga kusan duk an kafirta al'umma gaba ɗaya, an kuma shiga kuma halatta jininta, an kuma zubar da ma jinin mutane, wanda kamar yadda na faɗa wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo rigingimu tsakanin su, wanda mu ma a nan gida ƙungiyoyin 'yan tada ƙayar baya kusan a wannan ne kusan shine kusan babban abin da ya kawo dare wasu gida biyu, wasu suka yi nan, wasu suka yi can. Amma shari'a kamar yadda yake nan a nan rubuce, takan yi uzuri da jahilci, sai dai ba kowane lokaci ba. Akwai lokacin da jahilci yakan zamanto uzuri ne, akwai kuma lokacin da kuma ba zai iya zamantowa uzuri ba. Shi kansa jahilcin yadda shari'a take ta'amuli da shi kusan kashe-kashe ne. Akwai jahilci fi asluddin, aljahlu fi asluddin, wato mutum ya jahilci asalin addinin gaba ɗaya, kamar abin da ya shafi tauhidin Allah da kuma imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance kwata-kwata bai san batun musulunci ba gaba ɗaya, bai ma taɓa ji ba, ko kuma ma bai ma san manzon Allah ba, bai san cewa an aiko wani annabi ba da da'awar musulunci da dai irin wannan abu. Kila yana can wata duniya ne ma wanda wannan duniyar ma babu ba ma wani ba yadda ma zai ma jima labarin musuluncin gaba ɗaya, wanda har yanzu akwai ire-iren waɗannan mutanen, wasu kabilu waɗanda har yau an kasa isa ma, an ma kasa ma zuwa wurinsu, wasu kabilu wajajen su Brazil, su irin nan wuraren su India, ana magana akwai wasu kabilun da an ma kasa ma isa wurinsu, domin daga an jima za a shiga wurinsu ma sukan shiga jifan mutane ne ma da harbin su da kuma ƙoƙarin hallaka su. Hakan sai ta sama aka ma hana mutane zuwa inda suke. Galibi idan an ɗauko hotunan su ta sama za a gan su ma ba su ma da kayan kirki a jikinsu. To kaga irin wannan kwatkwata ba ma su ma san wani annabi ya zo ba ko wani mutum musulunci, tunda rayuwa suke irin rayuwa kusan kamta kamar da ba su san ya wajen duniya yake ciki ba, ba su san ya rayuwar take ciki ba gaba ɗaya. To kaga irin wannan musulunci ya mai uzuri, musulunci ya yi masa uzuri, Musamman idan ya kasance kwata-kwata bai samu da'awar ba, ko kuma an haife shi ma amma inda ma ba yadda ma zai samu da'awar musulunci. To a irin wannan musulunci ya masa uzuri, kuma idan ya je lahira za a mai jarabawa ne, kamar hadisin da muka karanta sanda muke magana akan ahlul fatra, cewa ahlul fatra gida uku ne, ko kuma ahlul fatra gida uku ne, wato waɗanda suka mutu a jahiliya ba su riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, gida uku ne. Akwai waɗanda kai tsaye suna wuta kamar yadda nassi ya nuna, mun ba da misalan wasu irin Amr ibn Luhai, irin su Abdullah ibn Jud'an da sauransu. Sannan kuma akwai kuma waɗanda kuma kai tsaye yan aljanna ne, saboda nassi ya tabbatar da cewa yan aljanna ne, kamar irin al-Hunafa waɗanda suke kan addinin Annabi Ibrahim. Ina ga mafi shahararsa shine baban Sa'id ibn Zaid, Zaid ibn Nufayl, baffan Umar ibn Khattab, wanda a wancan zaman mun ba da kissarsa. Sannan kuma akwai kuma waɗanda kuma sai an je lahira sannan za a tantance, za musu jarabawa, wanda ya ci jarabawar to kaga sai tafi aljanna, wanda kuma ya faɗi nan kuma sai tafi wuta. Wanda daga cikinsu akwai ire-iren waɗannan, akwai wanda yake kamar irin ko kurma ne baya ji gaba ɗaya, da kuma wanda kuma shi lokacin da musuluncin ya zo ko kuma lokacin da da'awar ta zo ta same shi ma yana fama da hauka, yana da matsalar taɓin hankali ma ba zai iya tantance al'amura ba, da dai ire-iren waɗannan. To da haka wannan jahilcin shi abun uzuri ne a shari'a, kuma idan mutum ya mutu akai kai tsaye ba za a ce yana wuta ba, har sai an je lahira tukunna Allah subhanahu wataala zai masa jarabawa. In ya ci wannan jarabawar to yana aljanna, ko bai ci wannan jarabawar ba wannan yana wuta. Wanda wannan shine yayi daidai da faɗin Allah subhanahu wataala inda yake cewa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Sai kuma jahilci na biyu shine jahilci na abin da ya shafi furu'a ta fiqhu, furu'a ta ibada. Shi wanda wannan shine kusan shigen abin da su Ibn Taymiyyah suke magana akai, abin da ya shafi kila an samu wasu hukunce-hukunce, abin da ya shafi kamar irin ƙarin sallah ko kuma abin da ya shafi azumi ko makamancin haka, wanda shi ma wannan shari'a kusan shi ma wannan tana daga kafa akai idan ya kasance mutum yana yanayin da ba zai samu, bai samu ilimin, ba zai taɓa iya samun ilimin da zai gyara wannan abin nasa ba. Misalin sa shine ana ba da misali da kissar wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yayi sallah ba daidai ba, hadithin al-musiu ila salatihi ko al-musiu fi salatihi, kamar yadda malamai suke kiran hadisin. Mutumin da ya zo yi sallah ba ya zo yi sallah ne yayi ba daidai ba, manzon Allah ya ce ya koma ya sake domin bai yi sallah ba. Haka aka yi ta yi ɗaya, biyu, uku, har ƙarshe dai manzon, har ƙarshe kuma sai ya nemi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa, domin shi iya wannan, iya abin da ya ɗin nan shine ƙarshen sa, shine iyakarsa. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa, bai kuma nemi da cewa kuma ya dawo ya sake sallolin da ya a baya ba, tare da cewa shi yayi ne a baya din bisa jahilci, yana tunanin cewa abin da yake yi din a baya shine daidai. Don haka shi ma jahilci a wannan babin furu'ul fiqh shi ma din abin uzuri ne, ana ba mutum uzuri idan ya kasance ya taso ne a inda ba yadda zai samu wannan ilimin, ko kuma yana wani yanayin da ba zai taɓa samun ma yadda ake yin abin daidai ba. Kuma duk sanda ya gane kuma ma ba sai an ce ya dawo ya sake maimaita abin da aka yi a baya ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarci sahabban mutanen Habasha ba kan cewa duk su dawo su sake sallolin da suka yi a baya ba, ko kuma su dawo su rama azumin da ya wuce su ba. Ko ma shi wannan wanda yayi sallah ba daidai ba, manzon Allah bai ce ya maimaita sallolin da yayi a baya wanda ba daidai ba. Sannan kuma akwai jahilci na abin da ya shafi al-muharramatu adh-dhahira al-wadiha, wato abin da yake haramun ne a zahiri wanda yake a fili, kusan kowane musulmi ma galibi zaka ga ya san shi. Abin da ya shafi irin hukuncin zina, irin hukuncin kisa, irin abin da ya shafi riba da irin wannan. Shi ma wannan shari'a ta kan yi uzuri a kai, musamman ma ga wanda yake bako ne a musulunci, bako ne a musulunci kuma ko kuma kila ya taso ne a inda musuluncin kawai suna ne. Dan ana iya samun irin wannan, wani ya taso a inda musuluncin suna ne kawai, wanda har yanzu akwai ire-iren waɗannan wuraren wanda in ka je zaka je dai, za dai ka je ga dai a sunansa dai suna musulmai ne dai, amma sai a hankali. Musamman ma kuma hakan ya tsanani sosai a shekarun baya, ina ga kusan shekarun 50s da kuma 60s, wannan lokacin an samu wannan abun sosai. Zaka shiga ƙasashe, musamman ma ƙasashen musulmi, har ma na Larabawa, amma kuma zaka ga musulunci kamar wani bako ne. Shine har ma wasu ma suke kiran shi ma da kamar irin wani zamani mai kama da zamanin jahiliya. Saboda wanda ya karanta wannan lokacin zai mamaki sosai, zai ga yadda musuluncin kusan ya ma disashe. A tarihin musulunci, musulunci bai taɓa yin ƙasa sosai ba kamar wannan lokutan. Tun daga shekara ta abin da ya kama tun daga wajen 1950s har zuwa wajen 60s ɗin nan, zuwa dai 70s, 80s, abubuwan suka dan fara canza, ya zama to musuluncin ya ma bazu sosai a ma mataki na ma mutane. Domin zaka ga ƙasashen da ba a yakar musuluncin, to kuma zaka ga cewa su a wannan ƙasashen da ba a yakar musuluncin, to zaka ga musuluncin yana da rauni a cikin zakatan mutane. Sai ka ga kamar yadda wani yake ba da labari, shi dan Saudiya ne, yana ba da labarin cewa A wancan lokacin ko azumin Litinin da Alhamis aka maga kana, sai a dinga mamaki wani azumi kake, alhalin ba watan Ramadan muke ba. Kaga jahilcin ya kai ma ga cewa ma ba a san wani azumin Litinin da Alhamis ba, kawai an dai san azumin Ramadan, kuma tare da cewa wannan wai a ƙasar da ba ma yakar addinin ake ba wancan lokacin, ballantana ko sauran ƙasashen da tattauna ma ake ma kan cewa akwai Allah ko ba Allah. So duk wannan zamanin, so don haka a irin wannan yanayin ba za ka yi mamaki ba idan an samu wanda ma bai san hukuncin zina ba, bai san hukuncin ko riba ba ko wani abu makamancin haka, domin wani jahilci ne sosai ake fama da shi, musamman ma a wancan lokacin, wanda yanzu abin da an dai samu sauƙi sosai, musamman ma tun bayan abin da ake kiran shi da as-sahwa, wato kamar farkawa kenan. Shine malaman tarihi ko kuma masu ko kuma manazarta suna kiran wannan lokacin da as-sahwa, wato lokacin da ya zama to an fara dawowa kan shi addinin musulunci tun daga wajen 1970s haka 80s har dai zuwa yanzu, wanda kusan mu ma guguwar wannan sahwa ne mu ma ta zo mana nan, har ma ya zama to an da'awar sunna, an samu da'awar sunna da kuma ƙoƙarin fitar da mutane daga halin da suke ciki. Don haka wannan shi, don haka abin da yake sa ake mutum uzuri da jahilci, akwai wasu dawabit, ma'ana kamar irin wasu shurut ko kuma kace irin wasu abubuwa waɗanda su ne suke sa ake wa mutum uzuri da jahilci. Shine ya kasance bai samu hujja ba, hujja bata isa gare shi ba, saboda inda yake, ƙasar da yake yana can wani wuri ne wanda da'awa ba ta zuwa, kuma ba da zai shi ma ya samu, ko kuma ya kasance kuma ya yi rayuwa ne a wani zamani wanda kusan zamanin duk ko kuma inda yake rayuwar ma duk ba wanda ya san wannan, ba wanda ya san gaskiya, kuma baya ma jin ana ma faɗin gaskiyar gaba ɗaya. Ko kuma ya kasance baƙo ne a musulunci, ya shigo musulunci ne baƙo ne, bai san musuluncin ba. To irin wannan kaga ma ba mamaki wannan shine ma zai zamanto ma shine ma aula ma da ayi wa uzuri sakamakon bai san komai a ciki ba. To da irin wannan. Amma kuma shi jahilcin bayan wannan kuma jahilci kuma a karan kansa baya zamantowa uzuri kai tsaye, matuƙar idan akwai damar mutum ya sani, musamman ma a yanzu ma da ma ilimin ma ya ma yawaita, mutum yana zaune ma a wayarsa ma duk zai iya gani, zai ma iya buɗa ya gani. Makarantu kusan ko ina ma akwai su yanzu, littafai a ko ina mutum zai iya samu, wanda kaga yanzu shi wannan jahilcin kusan a wannan zamanin yana karanci, har da za a yi mutum uzuri da shi, musamman abin da ya ma shafi irin abin da ya ma shafi hukunce-hukunce da kuma abin da ya kuma shafi shi kansa musuluncin, inda Allah subhanahu wataala ko ya dora kowane dan adam nauyi, ko kowane dan adam mukallaf ne, kuma kowane dan adam mai hankali ne. Shi yasa ma Allah ma ya bashi hankali, shi yasa ma Allah ma ya bashi hankali domin ya yi bincike da kansa ya kuma nemo wannan gaskiyar. Idan ya same ta to kuma kaga shikenan, dama abin da ake so kenan. In kuma bai same ta kuma iyayensa bai same ta ba, to kaga a nan kuma kila Allah zai iya masa uzuri idan ya je lahira, Allah kuma sai ya san sakamakon da ma da zai bashi. So wannan shine a taƙaice al'uzru bil jahl. Shari'a takan yi la'akari da jahilci a matsayin uzuri, amma ba a koyaushe ba. Akwai lokutan da takan ba da uzuri sakamakon jahilci, amma da wasu sharuɗa, shine kamar waɗannan abubuwan da ma na faɗa, abin da ya shafi kamar irin ya kasance inda yake ba da za a yi saƙon musulunci ko kuma saƙon wannan abin addinin ya isa gare shi saboda ko nisa, ko kuma yana can wani wuri ne kamar a wata duniya, ko kuma kila sabon musulunta ne ma bai kai ga sanin wasu abubuwa ba, ya je ya fara, ya je ya aikata wasu abubuwa waɗanda suke haramun ne, ko kuma abin da ba haka ya kamata ya aikata su ba, wanda a wannan lokacin shari'a za ta mai uzuri har sai ya sani. Ko kuma kila ya kasance kuma ya taso ne amma inda jahilci bi ya ma mamaye komai da komai, wanda kaga a nan ba za ce za a kama mutum ba sakamakon wannan saboda yanayin yadda ya taso. Ana ba da misali sosai da irin su Annawawi da Ibn Hajar, tunda kasancewar wanda ya sani zai ga cewa Annawawi da Ibn Hajar kusan sun tasirantu da aqidar Ash'ariyya. Aqidar Ash'ariyya aqida ce wacce kusan ba aqida bace ba ta sunna, aqida ce wacce akwai kurakurai a cikin ta sosai. To amma saboda su yanayin da suka tsinci kansu a wannan lokacin, ash'ariyanci shine kusan ko ina da ko ina zaka gani, garin ku duk su ne, malaman su duk su ne, littafan da za su karanta duk wannan ne. To don haka sai zaman to kuma malamai suna musu uzuri da wannan, ba sa musu irin hukuncin da kamar irin ake wa irin ko wasu yan bid'a ko wani abu makamancin haka. Kuma sai zamanto cewa su ma din a karan kansu su ma din ma sun ta ƙoƙari su ga cewa su ma sun ma nemi wannan gaskiyar duk inda take. Shi yasa za ku ga a cikin littafansu akwai wurare da dama waɗanda suka sabawa asha'ira din, suka saba mabiya aqidar ash'ariyya. Me ya kawo haka shine saboda suna bincike, suna kuma ƙoƙarin su ga cewa sun dace. Wannan shine game da wasu darussa waɗanda suke cikin wannan kissa ta hijira. Akwai wasu darussa wanda mai littafin bai ambata ba, wanda suna da muhimmanci a ce an ambace su. Akwai darasin da shi ma na faɗe shi a baya, shine na cewa wajibcin mai da'awa ya san halin da duniya take fama take ciki a mataki na siyasa da kuma abubuwan da ma suke wakana. Kamar nan yadda za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka, ga abin da yake kansa, nauyin da yake kansa na da'awa da kuma ƙoƙarin Sauke nauyin da Allah ya dora masa, amma kuma duk da haka kuma yana kuma bibiyan al'amuran ƙasashen duniya na wancan lokacin. Yana bibiyar abin da yake faruwa a Habasha, yana bibiyar Farisa da Roma da makamancin haka, wanda sakamakon wannan bibiyar ne ma ta sama ya ma san cewa Alhabasha akwai wani sarki wanda yake mai adalci ne, wanda baya zaluntar wani. Haka nan kuma a wannan bibiyar tasa ne ma kuma ya ma san abin da yake faruwa tsakanin Roma da Farisawa, har ya kasance ma da shi da Quraisha ma kowannen su idan yaƙi ya ma barke tsakanin Roma da Farisa, sai kaga Quraisha suna goyon bayan Farisawa saboda sun fi kusanci da su, saboda kasancewa su maguzawa ne su. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su kuma sun ma fi fatan Roma su yi nasara saboda Roma sun fi kusanci da su. Duk wannan abin da yake nuna mana kenan cewa mai da'awa ko wani jagora ko wani mai ƙoƙarin kawo canji ba a so ya zamanto kamar kifin rijiya da yaran yanzu, ba a so ya zamanto kamar wani a kife bai san abin da yake faruwa a duniya ba. Duk abin da ya sha kansa, ko mun aikinsa, ko mun aikin da ke kansa, to kuma wajibi ne ya ga cewa abin da yake kansa, to kuma shine yayi ƙoƙari ya ga cewa ya san abin da yake wakana a duniya. Ko ba komai wannan za ta sa ya dinga tunani yadda ya dace, kuma sannan kuma ya kuma aje abubuwa a yadda suka dace. Inda ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya bibiyar irin waɗannan abubuwan, to kaga da san ma zai ma iya ma cewa sabon sa ma su ma hijira ma su ma tafi inda ma za a je ma za a halakar da su. To amma kasancewar yana bibiya, to kaga wannan ne ta san ya san cewa to ƙasa kaza akwai bambancin ƙasa kaza da ma ƙasa kaza, ƙasa kaza sarkin sa adali ne, shi yasa ma ya mai wa sahabban ma su umarni ma su hijira. Don haka ana so musulmi ya kasance yana bibiyar waɗannan abubuwan, abin da suke faruwa, musamman ma tarihin baya, halin da muke, halin da duniya take ciki a yau, da kuma halin da muke a yau, halin da duniya ta kasance a baya da kuma yadda muka zo yau, wanda kamar yadda na faɗa hakan za ta sa ya dinga tunani mai kakke, kuma sannan kuma ba zai dinga cakuɗa abubuwa ba, ba zai mai da azzalimi shine wanda aka zalunta ba, ba zai kuma mai da kuma wanda aka zalunta ba kuma shine azzalimi, ba zai dinga kallon fari a matsayin baki ba, ko kuma ya kalli baki a matsayin fari, wanda wannan zai tasiri sosai a ma da'awarsa. Ita da'awa babban abin da take buƙata shine fikihu da kuma madaidaiciyar matsaya. Idan mutum yana da fikihu, yana da fahimta, yana kuma da kuma madaidaiciyar matsaya, ko da kuwa ilimin nasa ba shi da yawa, to kuma zaka ga yana ta samun tawfiki, yana samun sa'a, yana kuma samun nasarori. Amma kuma idan mutum ya kasance kuma yana da ilimin, ga tarin ilimin, ga ayoyi, ga hadisai, amma ko bai iya sauke su a zamanin sa ba, bai zai iya ɗabbaka su a zamanin sa ba, ɗabbaka ta ma ta daidai ba, bai zai iya daidaita al'amura ba, ba zai iya aje kowa a ma'auninsa ba, to kaga a nan zaka ga an samu matsaloli, an samu fitintunu, kila ma ya ma hallaka wannan da'awar ko kuma ya janyo mata masifa da bala'i iri-iri. Wannan shine. Sai kuma bayan nan kuma akwai darasin da shi ma kusan abin la'akari ne, shine a nan za mu ga cewa rayuwar musulmi kusan dukkanin ta duk jihadi ne gaba ɗaya. Rayuwar musulmi jihadi ne da kuma gwagwarmaya da kuma faɗi tashi domin ɗaukaka addinin Allah. Babu wani lokaci wanda zai ce shi kenan shi yayi nasa ya gama, na haka shi yanzu ya huta. Na haka shi rayuwar musulmi ba kamar aikin gwamnati ba ne ba wanda za a ce daga ya kai shekara kaza to shikenan zai iya yin ritaya. Abinda zai sa mu gane haka shine idan muka ɗauki ita kanta kissar Ja'far radiyallahu anhu, wanda ya fita daga garin Makka, hijirar da ya hijira wajen shekara kusan wajen 15 yana hijira, tun daga shekara ta 7 bai su ba sai shekara ta 7 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya wajen shekara 15 kenan ba tare da manzon Allah ba. Ana can Habasha, ana can ana wata gwagwarmayar a can, suna ganin tashin tashina, suna ganin faɗin tashin hankali da kuma faɗuwar gaba, duk da cewa sun samu mafakar. To amma kuma wannan shekara 15 ɗin da ya yi da kuma ya kuma dawo garin Madina, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare shi, bai zauna ba haka kawai ba, bai ce to shikenan shi ya gama nasa ba, shi yanzu lokacin hutu ne ba. A'a, yana zuwa din ma ya dawo shekara ta 7, shekara ta 8 ya fita cikin wata runduna wanda aka yaƙin Mu'ta, wanda a wannan yaƙin ne ma aka kashe shi. Kaga gaba ɗaya ma da wasu ma garin Madina ma da ma rasu sama shekara ɗaya ne gaba ɗaya. Zaka kusa zaka iya cewa shi Ja'far a ma'auni na duniya da kuma na zahiri, zaka iya cewa shi kusa ma bai ma amfani ma komai ba, bai amfana da komai ba, tunda shekara 15 aka yi yana can bakunta, yana can wata ƙasa, yana dawowa kuma ma bai shiga hutu ba, bai shiga kuma kwanciya ba, tunda zai ce yanzu an kafa dole musulunci. A yana dawowa kuma nan ma sai tashi aka ci gaba da ma fafata da shi, ko shekara ɗaya bai yi ba ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su amma wata runduna lokacin da za a yaƙin Mu'ta. Suka je dab da za kafin a karasa ga wurin yaƙin, suka samu labarin cewa Romawa nan sun zo a wata runduna wanda kusan ta kai adadin mutum wajen kimanin 200,000, su kuma duka duka kuma su 3,000 ne. A lokacin sun yunkurin su nemi kamar irin taimako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa inda hali ya karo musu mayaka Domin ya zamanto an dai dan samu dai dan balansin dai tsakanin adadin musulmi da kuma adadin Roma. Shi Jafar din shine ya tashi yake ƙara ƙarfafa su, yake cewa ku fa kuna yaƙar mutanen nan ne ba da adadin ku ba ko kuma wai da ƙarfin ku ba, kuna yaƙar su ne da wannan addinin naku. Kaga shine ma ya ma ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Ƙarshe haka aka je aka yi yaƙin nan, kuma a wannan yaƙin ne kuma ya ma samu shahada. Kuma har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya gan shi aljanna yana yawo da fuka-fukai guda biyu, wanda za mu zo magana akan wannan idan muka zo abin da ya faru a yaƙin Mu'ta. So don haka wannan shi zai nuna maka kenan cewa shi rayuwar musulmi babu hutu a cikinta, babu kwanciya da miƙe kafa. Rayuwa ce wacce tun farkonta har ƙarshenta gwagwarmaya ce da kuma jihadi domin ɗaukaka tafarkin Allah. Kuma mutum zai ne daidai yadda zai iya, kowa da irin nauyin da Allah ya ɗora masa, wanda wani iya gidansa ne, wani kuma unguwarsu, wani kuma garinsu, wani ma ƙasarsu gaba ɗaya. Don haka haka ake so rayuwar musulmi ta kasance, ba rayuwar holewa da kuma shantakewa ba. Idan ya kasance haka, to nan kuma babu abin da zai girba a ƙarƙashin haka face sai kaskanci da wulakanci da kuma ganin abubuwa marasa daɗi. Haka nan kuma daga cikin darasin da za mu amfana da shi a cikin wannan hijira ta Habasha shine rayuwa a ƙasar kafirai akwai fitina sosai mai tsanani, wanda za mu ga haka ne a abin da Asma bint Umais radiyallahu anha, matar Ja'far ibn Abi Talib, take faɗa, take cewa kunna fil ardil al-bu'ada al-bughada, mun kasance ne muna rayuwa a wata ƙasa wacce take can nisa can nesa, kuma sannan kuma wacce kuma take kuma ba a baso wace ba. Wanda a wancan zaman kusan mun yi magana, mun faɗi menene kusan bambancin magana ta da ko maganar Ummu Salama, wacce take cewa sun samu kyakkyawar tarba, sun samu masauki mai kyau. Wanda muka ce abin da ita Ummu Salama take magana shine a mataki na siyasa. Mataki na siyasa an ba su kariya, an ba su tsaro, an ba su aminci, an ba su halacci. Zaka iya cewa na da yare na zamani shine an ba su kamar irin shaidar zama, an ba su izinin zama a wannan ƙasar. Tunda an ba su izinin zama a wannan ƙasar, to kaga duk wani haƙƙi za suna da shi, kuma sannan kuma duk wani abin su idan ya taso, idan suka nema daga jagoranci na siyasa, kaga zai ba su. Amma kuma inda ba su samu ba shine kuma rayuwarsu ta mutane, rayuwarsu da mutanen ƙasar Habasha ta yau da gobe, wanda su waɗannan mutanen ba lallai su ya zama to kuma ra'ayinsu ɗaya kuma da matsayin gwamnatinsu ba, tunda su kuma kila kuma za kuma su je za su shiga jin haushin su waɗannan muhajirin ɗin, za su shiga hantarar su, za su shiga ƙoƙarin bakanta musu. Kuma ma uwa uba ma kuma ƙasa ce ta kafirci, wanda ku kuma ƴan kaɗan ne ku, to kuma za ku ta ganin kafircin ana yin sa a fili, wanda in ma ba a yi wasa ba, to kuma in ma ba a yi da gaske ba, to kuma sai kaga hatta ƴaƴan kuma suna ma ƙoƙari ma su ma kuɓuce ma ko ma su ma tasirantu da wannan kafircin, kila ma har manyan ma waɗanda ma suka zo, wanda wannan ita ce fitinar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani da zama a cikin waɗanda ba musulmi ba, ko kuma mutum ya tashi ya je cikin su haka kawai ya je ya zauna, ba wani dalili, ba komai, kawai mutum ya tattara ya ce shi ya koma cikin waɗanda ba musulmi ba, ko unguwarsu ce, ko ma kila ma ya ma tattara ma ya ma tafi can wata ƙasar ya ce ya koma zama gaba ɗaya a can. Saboda akwai fitina sosai a ciki. Mutum zai samu fitina ta ɓangaren addininsa, in shi ya sha, ‘'ya'yansa ba lalle su sha ba. Idan ‘'ya'yan sun sha, to jikoki yana wahala jikoki su sha, kamar yadda yake sananne. Kuma a wannan zamanin wannan fitina kusan mata ma kuma bayyana sosai, musamman ƙasashen Turai, yadda yanzu kusan ƙarfi da yaji ake ƙoƙarin cewa lalle sai an cusa musulmai wasu aƙidu waɗanda kusan kai tsaye suna cin karo da addinin su ne, suna fito na fito ne da shi musuluncin. Yadda da su ma kawai ma kusan ma zai ma iya ma fitar da ma mutum ma daga musulunci, kamar abin da ya shafi irin aƙidar irin batun LGBTQ, wanda ƙasashen Turai yanzu kusan ƙarfi da yaji duk sun cusa wannan abin, hatta amma cikin wannan ɗin manhaja ma ta karatu wanda yara za su karanta, to kuma an saka musu wannan abin a ciki. To kaga ba da mutum ma kiyaye tarbiyyar yaro ma zai wahala a nan. In ya fito, in ya je makaranta, abubuwa zai ta gani, in ya fito titi ma abin da zai gani, in ya zo, idan ya buɗe TV ko kuma ya buɗe jarida, duk abin da zai ta gani kenan. So don haka shi yasa abin yake da wannan sosai. Wasu ƙasashen ma har ma sun ma kai matakin ma ƙwace ma fara ƙwace 'ya'yan musulmai din bisa hujjar cewa ba sa tarbiyyantar da su yadda ya kamata, kamar abin da ya shahara a 'yan watannin baya, wanda har yanzu ma suna kai ƙasar Sweden, kusan ta shahara da wannan. Ƙasar Sweden, ƙasar Norway suna da wani abu, kuma sun fi sa musulmai ido. Yayin da ya kasance yaro ana ɗan koya mai ɗan wani abin da ya ma shafi addininsa, musamman ma mata ko kuma irin yara, kan cewa ya kamata ya san cewa akwai bambanci tsakanin mata da maza, ya daina shiga kamar ai irin inda mata suke, ko kuma mata su ma daina shiga inda maza suke, irin wannan abun. To kuma zaka ga cewa daga sun ga iyaye suna koya yaro wannan abun, to nan kuma sai kaga kuma an ƙwace ɗan, Kuma duk 'ya'yan da mutum zai haifa, to nan ma kuma nan fa zaka ga an ƙwace an ba da su ga kamar irin wasu gidaje wanda masu wannan gidajen ma ba ma gidajen musulmi ba ne ba, da gidajen 'yan ƙasar ne waɗanda suke kan addinin su, ko kuma kila ma mulhidai ne su, wanda kaga tun daga nan ma tarbiyyar yaron mata ma salwanta gaba ɗaya. Shi yasa wannan kaga kaɗai shi zai ƙara nuna maka cewa fitina ce zama a cikin ƙasar kafirai, in dai ba dai da ma wata larura ba, larura da kila za a iya cewa ko wani magani ne ko kuma kila wani yanayi ne, shi ma yana ma dan wani lokaci kawai. In ba haka ba mutum yana cikin fitina sosai, wanda za mu zo magana sosai akan wannan idan muka zo magana akan hijira da abin da ya shafi hukunce-hukuncenta. Sannan kuma daga kuma cikin darasin da za mu amfani da shi a nan shine nan akwai bambanci tsakanin haƙuri da kuma cancanta. A nan za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗanda suka hijira zuwa ƙasar Habasha akwai wasu wanda ana ma tunanin ma har da irin su Ammar ibn Yasir, wanda mun ga irin wahalar da Ammar ibn Yasir ya sha. Akwai wasu waɗanda ma su ma sun sha wahala sosai a nan garin Makka sakamakon azabtarwa da kuma irin wahalhalun da aka ba su. Amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya bawa sai ya nada Ja'far ibn Abi Talib ya kasance shi shine shugaba, shine jagora. Alhalin shi kuma a tarihi kuma ba mu ga cewa wai an cutar da shi a wani wurin ba, tunda shi yana ƙarƙashin Abu Talib ne, yana ƙarƙashin Banu Hashim, naka shi ba wata cuta da za mu san. Indai har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi ma ba cutar da shi sosai ba a fili ba a zahiri, indai har shi ma ba cutar da shi ba saboda Abu Talib, to ina kuma ga kuma dan Abu Talib din, wanda kaga a nan za mu gane cewa kenan ashe akwai bambanci tsakanin cancanta da kuma nagarta. Ta iya yiwa a samu wani kila ya fi ba da gudunmawa a wata tafiya ko kuma wani tsari ko kuma wata da'awa ko wani abu ma makamancin haka, kila ya fi ba da gudunmawa, ya fi shan wahala, ya kashe kuɗaɗensa idan kashe kuɗi ne, ko kuma in wahala ce ma ya sha da jikinsa, ya yi abubuwa dai da dama. Amma kuma idan aka zo yanayin shugabanci, to nan kuma a wannan yanayin to kuma ma ba za a fifita shi ba, za a ɗauko wanda shi ne ya cancanta, ko da ko shi ɗin ana ganin cewa ma shi ɗin kila ma ba shi da shi bai sha wahala ba kamar yadda wancan ya sha wahala. Wanda a wannan za mu ga misalan wannan da yawa asira da yawa sosai, kamar yadda za mu ga cewa akwai sahabban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ba su shugabanci ba, tare da cewa da su aka fara da'awar a garin Makka, kamar irin shi kansa, kamar irin Bilal ibn Rabah. Bilal ibn Rabah shi kusan mun ga irin wahalar da ya sha, wanda kusan ma sai da ma kowa ya karaya, kowa ya mika wuya, amma kuma shi bai mika wuya ba a wannan lokacin. Amma kuma duk da haka manzo Allah bai taɓa ba shi shugabanci ba. Haka nan irin Abu Dhar. Abu Dhar kusan shi kusan kamar makunar bakin wake yayi a wancan lokacin, yana musulunta ya je cikin Qurayshawa tsakiyar inda suke kawai ya je ya shelanta musuluncinsa, wanda kusan saura kiris a kashe shi ma in banda Al-Abbas ya shiga masa, kuma sannan ya mai sanadiyar musuluntar rabin kabilarsa gaba ɗaya, kuma da irin falalarsa da ma irin wannan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake ga mai cewa yadda zai kada ya kuskura ya zama to shugaba akan mutane biyu. A gefe guda kuma akwai kuma waɗanda su kuma daga musuluntarsa 'yan watanni manzo Allah ya ba su shugabanci, kamar irin su Amr ibn al-As, wanda shi ina ga yana musulunta shekara ta 8, wata ɗaya wata biyu aka ba shi jagorancin wata runduna, wanda wannan rundunar akwai Abubakar akwai Umar a ciki. Haka nan akwai irin su Khalid ibn al-Walid, wanda shi shekara ta 8 ya ma musulunta, amma manzo Allah kuma ya dinga ba shi jagoranci da dama. Wanda wannan zai nuna maka kenan cewa akwai bambanci tsakanin juriya da haƙuri da kuma sadaukarwa da kuma abin da da kuma cancanta. Shi sadaukarwa da kuma juriya da haƙuri ba ta nufin cewa mutum ya cancanta, ko kuma nagarta kawai, zallan nagarta kawai, a ce wani mutumin kirki ne, wani salihi ne, wani muna sa ran cewa shi in ya zama shugaba ko kuma an ba shi wani jagorancin ba zai ci amana ba, ba zai kaza ba zai kaza ba, wannan daban ne. A cancanta ita kuma daban. Ta yi waƙi da a samu wani yana da wannan siffofin, yana da wannan juriyar, yana da wannan haƙurin, yana da gudun duniya, salihi ne a karan kansa, amma kuma idan an ba shi shugabanci kuma kila ma kuma ya ma zamanto ma barnar da za a samu ma sai mata ma ninninka wanda ake ciki. A kuma gefe guda kuma akwai wanda kuma bai kai shi wannan nagartar ba, shi ma dai kila mutumin kirkin ne, amma kuma kila maki za a bashi kila sai dai a ce ko maki 50, amma kuma yana kuma da siffofin jagoranci, yana da ya cancanta, ya san abubuwa da dama. To kaga irin wannan a irin wannan yanayin kuma shi ya kamata a fifita akan wancan. Da haka wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ga Ja'far radiyallahu anhu na bashi shugabanci, alhalin akwai waɗanda suka fi shi shan wahala, wannan yana nuna mana kenan cewa cancanta daban, nagarta da kuma wahala da kuma sadaukarwa daban. Sannan kuma za mu ga cewa kuma shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi la'akari da wasu abubuwa ne ga Ja'far radiyallahu anhu, shi yasa ma ya zaɓe shi a matsayin cewa shine zai zamanto shugaba. Mutum ne wanda kamar yadda malamai suke siffanta shi, mutum ne wanda kusan yana da wayo sosai, zaki ne jiddan, ma'ana yana da wayo, yana da kaifin tunani da dabara, Kuma sannan mutum ne wanda yana da fasaha sosai, Allah ya bashi baki, Allah ya bashi zance, wanda kuma kusan aikin nasa aiki ne wanda kusan yana kama da aikin diplomasiya. Shi aikin diplomasiya ƙarfinsa shine bakin mutum, harshensa. To kuma idan mutum ba shi da harshe, ba shi da fasaha, bai san yanayin magana ba, bai iya zance ba, to kaga kwaɓa abubuwa zai ballatana kuma ma mutum ma zai magana akan shugaba, a gaban shugaba, kaga dole ya san ya kamata ya magana. Wanda su Banu Hashim kuma su da kusan zarwa, su da kusan kololuwa ta fuskar fasaha da kuma abin da ya kuma shafi kuma siffan jagoranci, tunda kasancewa su sun fito daga gidan da yake babban gida ne, wannan gidan an samu akwai jagorori, to kaga wannan za su zama to sun fi samun siffofi na jagorori sama da ma wasu. Bayan shi kuma mutum ne kuma wanda kuma kusan yana da kyan gani, yana da kyan sura, wanda kaga shi kansa shi ma kyan sura ma shi ma wannan wani abu ne wanda ake buƙata ga wanda zai kasance kamar irin ma ko jakada ne ko wani dan aike ne. Kaga shi kansa wannan zai zama to ganin sa ma kaɗai ma zai sa a ma samu nutsuwa. Kuma mutum ne wanda yana da kyan hali, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashbahtani khalqan wa khuluqa, idan ban manta hadisin ba, yake cewa kayi kama da ni ta fuskar halaye da kuma ta fuskar halitta, ko ta fuskar halitta da kuma ta fuskar halaye. Saboda yana kama da manzon Allah sosai shi Ja'far radiyallahu anhu, yana ɗaya daga cikin mutanen da ake faɗin cewa suna da kamanni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai Ja'far a ciki, akwai irin su Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, shi ma yana kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana faɗin ma cewa shi a cikin su ma duk ya mafi kowa kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai irin su Qathim ibn Abbas, wato dan uwa ne ga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, shi ma kusan shi ma yana kama da manzon Allah. Akwai irin su Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib, wanda shi kuma dan baffa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai irin su Mus'ab ibn Umair, Mus'ab ibn Umair wanda shi ma sahabi ne, mun dan yi magana a kansa, za mu zo za mu sake magana a kansa a gaba. Shi ma yana da kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ma sanda aka kashe shi a nan yaƙin Uhud, da mushrikai suka dinga ihu suna shelanta cewa sun kashe manzon Allah, saboda yana da kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alayi hal, shi Ja'far ibn Abi Talib zaka iya kamanta shi da cewa mutum ne wanda ambasada ne, ko kuma kace jakada ne wanda yake kololuwar mataki, jakadan da kusan an ba shi damar duk zai iya komai. Kuma sannan bayan nan ma kuma kasancewa sama yana da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan dole za ta sa maganarsa za ta fi kamar nauyi a wurin Najashi, domin kasancewar yana magana ne akan wani wanda yake makusancinsa ne. Sabanin inda a ce wani ne daban wanda ba Ja'far din ba, maganar tasa ba za ta yi nauyi ba kamar maganar Ja'far. Duk waɗannan sifofi kusan su ne suka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe shi domin ya kasance kamar irin jakada ne zuwa ga shi Annajashi, wanda wannan siffofin nasa ne ma kusan ma shine ma ya ta masa ya ma iya tunkarar Amr ibn al-As, wanda mun faɗi waye Amr ibn al-As da kuma dalilin da yasa Quraysha suka tura shi ya je ya musu wannan aikin. Haka nan daga kuma cikin darussa da ke cikin wannan kissar shine za mu ga akwai halaccin mutum ya shiru akan gaskiya, mutum ya shiru kada ya faɗi gaskiya, amma kuma bai halatta kuma a gare shi ba kuma mutum ya yi magana ya faɗi ƙarya. A nan za mu ga Jafar radiyallahu anhu sanda aka zo magana da tsakaninsa da Annajashi, karan farko sanda a hirarsa da Annajashi bai kawo musu batun cewa Isa dan Allah ba ne ba da dai wannan abin, kawai ya karanto musu ne abubuwan da kamar irin akwai tarayya tsakanin su musulmai da kuma su kuma mutanen Habasha din, cewa musulunci ya zo ne domin kira ga kyawawan halaye, sada zumunci, da dai irin dai waɗannan abubuwan waɗanda dai muka gani dama, wanda kusan duka hatta ma waɗanda ba ma musulmai ba masu kyakkyawan fitira da ma su kansu ma Ahlul kitabi ma wannan lokacin duk sun yarda da wannan. Kaga a wannan lokacin sai zamanto amma kuma a kuma wannan lokacin kuma ma sai zamanto ma bai ma ambaci aqidar musulmi ba akan Annabi Isa ba. Wanda kaga a nan malamai sai suke faɗin cewa kenan kaga kenan a nan ba laifi musulmi idan akwai wata maslaha zai iya yin shiru kada ya faɗi gaskiya, kila ko tsoro ko kuma wata mafsada wanda yake hangowa, amma kuma iya wuya kuma bai halatta kuma gare shi ba kuma ya ce kuma zai kuma faɗi ƙarya. Shi yasa shi nan Jafar ɗin da aka zo aka sake dawo karo na gaba da aka tambaye shi akan matsayinsa akan Annabi Isa alaihi salam, a nan wannan wurin kuma sai zamanto kuma bai faɗi ƙaryar ba, sai faɗi kuma matsayinsa yadda take. Kuma a nan shine abin da wasu ma suke ma faɗa, shine musulmi mutum kada ya kasance kullum a cikin janyo kansa rigingimu yake, domin akwai wasu mutane wanda wani malami yake siffanta su da cewa su ɗin mutanen tujjarul adawat ne, wato su kawai kamar irin kasuwanci suke da kamar irin adawa, su duk inda suke kawai ƙoƙari kawai suke su ga kuma kawai cewa sun ma shiga rigima da kowa da kowa. Akwai rigimar da mutum baya buƙatar ta, musamman ma amma wani lokaci Baya buƙatar ta inda kuma ba dai lokacin ta ya zo ba. Shi Jafar ibn Abi Talib amma lokacin suna wani yanayi ne wanda kusan ba sa buƙatar su ma shiga husuma da su mutanen Habasha, ballatana ma Hamas ma ya taware da su ko wannan yanan wannan ya ce tunda sun zo ne neman mafaka. To shi yasa kaga a nan ma bai ma fara ma kama batun ma cewa ai mu muna ganin Annabi Isa bawa ne, bawa ne kaza kaza, don haka shi ba Allah ba ne ba da makamancin haka. A gefe guda kuma akwai kuma mutanen da kuma su kuma suna kuma ɗaukar musulunci kamar suna kamar irin narkar da shi, ma'ana su irin ƙoƙarin su shine kuma kullun su ma nuna cewa musulunci ba shi da bambanci da wasu addinai ko kuma wasu tsare-tsare. Sai kaga idan ya je gaban ire-iren waɗannan, sai kaga yana nuni ga cewa ma ai abin da ma suke kira gare shi ma shi daidai yake da ma musuluncin 100%. Wanda kaga wannan kuma zai kuma kawo tambayar cewa to idan har haka ne, to kuma kai waye kai? Tunda kuma kai ai ka kira kanka da ma wani suna daban, amma kuma duk inda aka je kuma kullum ko ƙoƙari kuma kake kuma ka kullum kwasa musulunci ya daidai da fahimtar wasu ko kuma ya daidai da tsarin wasu ko kuma wayewar wasu. Wanda kaga wannan kusan abin da ya faru da Jafar zai iya kasancewa kusan kamar wani sako ne ga masu da'awa, kada su kasance kamar irin masu neman rigima, irin kada su kasance irin yan takife, yan neman ina rigima take, yan taware, dole dai sai yan taware. Akwai lokaci guda kuma kada kuma su kuma kasance kuma masu kama ai irin kowa nasu ne, duk kowace da'awa sai kaga an liƙa musulunci, ko kuma duk wani wanda ya zo da matarkacinsa, to kuma sai kaga ana ƙoƙarin a ga cewa an liƙa, an bankara musuluncin domin ya mai daidai da shi. Wannan shine kusan wasu darussa wanda akwai wasu, sai idan mun da zama na gaba insha Allah za mu kammala su, daga nan mu shiga batu na gaba. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.